Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Da su duk da hannun mutanen da suka yi su. Kin ga ainihin ƙyauren ƙofar Gadon Ƙaya, ga ƙofar Na'isa, ga ƙofar Kabuga, ga ƙofar Waika. Duk ƙofofin nan da hannun maƙera suka yi su, blacksmith. Wannan kuma shine jakin Arewa. Wannan kuma kin ga period ce, ana kiran wannan period ɗin Stone Age period. Period ɗin kamar lokaci ne. A wannan lokacin komai da dutse ake yi, hatta noma da dutse ake yi, hatta yanka nama da dutse ake yi, hatta kunna wuta da dutse ake yi. Kin ga wannan shine da Hausa muke kiransa dutsen ƙyastu, wannan ake kunna wuta da shi, wannan da Turanci ake kiransa stone lighter. Wannan kuma ɗan mugurji ne, irin ɗan ƙaramin dutse ne na sama wannan ake niƙan gero da dawa da masara. Kin ga second period ɗin wacce ake kiranta Iron Age period. Kin ga dutsen tama ɗin wanda na gaya miki kusan shine farkon arzikin Kano, wanda daga ƙauyuka mutane suke zuwa neman wannan dutsen a Dutsen Dala da Goron Dutse nan cikin garin Kano, a kai wa makera su narka, su yi karfan, su yi wuƙaƙe, su yi takuba, su yi kayan noma. Wannan ai shine ziga zigi, wannan ake hura wutar ƙira da shi. Ga Dutsen Dala, yadda a lokacin da a Kano babu addini, mutane suna bauta wata aljana da ake kiranta Tsumburbura. Za ki ga yadda aka sa da Turanci "Worship of Tsumburbura on Dala Hill". Ga Tsumburbura nan, wannan kamar chief priest nata ne, dan sakonta ne, shine shugaban mazauna Kano wannan lokacin, sunansa Barbushe. Wannan shi kaɗai yake hawa kan dutsen ta gaya ma duk abin da zai faru, ya sako ya zo ya gaya mutane. Wani sarki ne da ake kiransa Sarkin Kano Tsamiya, shi ya zo ya yaƙe ta. Tun da ya yaƙe ta aka daina yin bauta aljana kan dutsen har yanzu. Wannan tarihi ne na jihohin Hausa. Ita Daura ita ce kamar usulin Hausa a nan arewacin Najeriya. Daura a lokacin da za ki ga an sa Hausa bakwai da banza bakwai. Har a yanzu akwai wata rijiya da ake kiranta Rijiyar Kusugu a Daura, wanda da akwai macijiya a ciki, ba ta barin kowa ya sha ruwa sai ranar Juma'a. Akwai wannan bakon da ya zo da ake kiransa Habu Yazid, mutane suna kiransa Bayajidda. Shi ya zo garin Dauran ya sauka a gidan wata tsohuwa da ake kiranta Ayyana. Har ya nemi ruwa zai sha, ta ce babu ruwa a garin tun da akwai rijiya akwai macijiya a ciki, in ba Juma'a ta ka zo ba, ba ta barin mutane su sha ruwa, sai ta biyo su ta kashe su. Shi ne ya ɗauki takobinsa ya samu guga ya je ya zira, yana zira macijiyar nan ta biyo shi. Allah ya ba sa ya sare kan macijiyar, ya ɗauki kan macijiyar ya sa a jakarsa, ya bar warin takalminsa guda ɗaya, ya bi ruwa ya sha, ya kai wa dawakansa, har ya kai wa wannan tsohuwar. Da safiya ta aka tashi aka ga an kashe macijiyar nan, aka yi ta murna a garin Daura din. Sai Sarauniya Daurama, mace ce take mulki da ake kiranta Daurama, wacce ta yi alkawarin cewa duk wanda ya kashe macijiyar nan za ta raba garin biyu ta bashi rabi. Mutane su je su kaso maciji su zo su gani a gwa gaba daidai ba ne. Ita wannan tsohuwar Ayyana ita ta so ba da Dauran ta faɗa, ta ce akwai wani bako da ya sauka a gidanta, tana kyauta zaton shi ya kashe macijiyar nan. Aka ce a kirawo shi. Da aka kirawo shi, yana zuwa ya buɗe jakarsa, shi Bayajiddan sai ya ɗauko macijiyar nan da ya kan macijin, sai aka haɗa aka ga lallai shi ya kashe ta. Ga warin takalminsa guda ɗaya. Shine sarauniya ta ce ga alƙawarin da ta yi, za ta raba garin biyu ta bashi rabi. Ya ce shi baya so, auren ta yake so yi. A yadda suka faɗa, wannan 'ya'yansa ne na matan auren. Wannan ya tuttura su wa'annan garuruwan. Ana kiran garuruwan, akwai Daurai a cikanta, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Zaria, akwai Gobir, akwai Rano, akwai Hadeja. Wannan ake kiransa Hausa bakwai. Su ne 'ya'ya na sarauniya. Wannan kuma banza bakwai ne. Su kuma su ne 'ya'ya na ƙwarƙwarori, irin concubine. Wannan sarakuna suke yin su kamar matansu ne, ƙwarƙwarori. Su kuma ga suna, akwai Kebbi, akwai Zamfara, akwai Yawuri, akwai Nufe, akwai Gwari, akwai Bargu, akwai Kwararrafa. Su ne banza bakwai ɗin. Hausa bakwai na matan aure, banza bakwai na 'ya'yan ƙwarƙwarori. Ga kuma Kano ruling house. Kin ga farkon sarki a Kano, Bagauda, wannan 999 ɗin nan. Kin ga sarki na biyu, Warisi. Kin ga sarki na uku, Gijimasu. A Kano akwai Hassan da Usaini da suke sarauta lokaci ɗaya, twins ne. Ana kiran ɗaya na wata, ɗaya ga wata. Saboda kamar su ɗaya, komai nasu iri ɗaya, shine aka yi dabara sai aka kawo wasu mashina guda biyu, sai aka ba su spare kenan. Wannan aka ɗaura masa jan ƙyalle mashin nasa, shi na wata ɗin, Hassan ɗin. Shi kuma Usainin sai aka ɗaura wa mashin nasa koren ƙyalle.
Ai su ne mashin ake kiransu tagwayen masu, twin spears, kamar sandan girma ne na masarautar Kano tun wancan lokacin har yanzu. Wannan Sarki Tsamiya ne, ga Yaji, ga Kanajeji, ga Abdullahi Barja, shine kakan Sarki Muhammadu Rumfa. Wannan gidan sarauta na biyu ne Muhammadu Rumfa, ga gidan sarauta na uku Kutumbawa. Duk Hausawa ne wa'annan gidan su ukun nan, wanda ake kiransu sarakunan Haɓe. Su kuma waɗannan da suke mulkin Kano a halin yanzu Fulani ne, bayan jihadi na Shehu Usman Dan Fodiyo. Kin ga sarki na farko na Fulani shine Sarkin Kano Suleiman, wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ba tuta, ana kiranta Jihad Flag. Kamar yadda ya ba Sarkin Kano Suleiman nan a Kano, a Gombe ya ba Buba Yero, a Adama ya ba Modibbo Adama, a Bauchi ya ba Malam Yakubu. A nan Kano an ba Sarki Suleimanu. Ga Ibrahim Dabo, ga Sarkin Kano Alu, wanda Turawa suka cire shi daga mulki, sun kai shi exile a Lakwaja, gudun hijira. Wannan Sarki Muhammadu Abbas ne. Kin ga Sunusi na ɗaya an cire shi, Sunusi na biyu an cire shi, ga Ado Bayero, ga Aminu Ado Bayero, Sarkin Kano na yanzu. Wannan hotunan sarakunan Kano ɗin ne na Fulani tun daga 1903 zuwan Turawa zuwa yanzu. Wannan shine Sarkin Kano Alu ɗin. Wannan kuma Sarkin Kano Abbas. Wannan Sarkin Kano Usman. Ga Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Ga Sarkin Kano Inuwa. Ga Ado Bayero. Ga Sunusi Lamido Sunusi. Sannan kuma ga Sarkin Kano na yanzu Aminu Ado Bayero. Shi Abdullahi Bayero da shi da Inuwa ɗin nan duk 'ya'yan Sarkin Kano Abbas ne. Shi kuma Abdullahi Bayero yana da 'ya'ya guda biyu sarakuna, Sunusi na ɗaya da Ado Bayero. Duk 'ya'yan Abdullahi Bayero ne. Shi Sunusi na ɗaya shi ya haifi Aminu Ciroma. Aminu Ciroma shi ya haifi Sunusi Lamido Sunusi. Shi kuma Ado Bayero shi ya haifi Aminu Ado Bayero. Ga kayan mafarauta, hunters implement. Ga irin su hunters bag da ake kiranta hangara. Jaka ce ta mafarauta. Wannan sun samu irin su zoman daji, su beran daji sai su saka. Wannan kuma deco ne, abun ɓadda bami ne. Wannan mafarauta suke sawa a kansu. Za su ringa rarrafe suna durƙusa, naman dajin zai sa kamar ɗan uwansa ne. In ya zo sai su harbe shi. Ga gatari, ga gatari da suke shilla naman dajin, ga hula ta baka, ga riga ta silke. Kin ganta nan, ta tarihi ce sosai. Ko a gurin yaƙin an sari mutum da wuƙa ko takobi ba za ta kama ba. Wannan garkuwa ce, fata ce, shield kenan. In an shillo mutum mashi ko kwari da baka ko kibiya sai kare. Ga ƙaramar wuƙa, ga takobi, ga kuma wata riga da ake kiranta rigar laya, wanda da Turanci ake kiranta charm cloth. Riga ce da aka yi ta da layu guda 100 ba ɗaya a jiki. Kamar tsari ne, kin ga layan nan guda ɗaya ga ta nan ta fito. Duk gidajen nan layoyi ne. Wannan kwari da baka ne, bow and arrow kenan. Ga mashi, ga bindiga da ake kiranta baushe, ko a ce harba ka gudu. A lokacin da ba bullet, ana sa mata wani abu ne da ake kiransa gun powder, shine albarushi. Kin ga container na albarushi din kenan. Kin gane? Nan gurin da muka zo nan, kamar guri ne da hakimai suke zama kafin sarki ya fito fada. Zo mu je ki ga fadar sarki. Nan ce fadar sarki a Kano ta farko. Kin gani? Nan ce fadar sarki a Kano na farko. Kin ga rufin? Ana kiran rufin ɗaurin guga takwas. Wannan babu siminti, ba ƙarfe. Wannan ginin. Kin ga yadda sarkin yake zama a fada. A lokacin da sarki alƙali ne, limamin gari ne. Kin ga yadda yake zama yake sauraron jama'a masu neman taimako. Wannan kuma tambari ne. Wannan ake kaɗawa sarki. Za ki ji da sallah ana sa shi a bayan raƙumi ana kaɗawa sarki. Duk a masarautu in ba sarki ba, ba wanda ake kaɗawa tambari. Wannan kayan kaɗe-kaɗe ne na fada, kamar su ƙaho. Akwai sarkin busa, akwai algaita, akwai kuma kuge. Wannan kamar town crier ne, in yaƙi ya zo gari shi ake kaɗawa a sanar da mutane. Ga symbol of kingship. Duk a sarakunan Najeriya ba sarkin da yake sa irin takalman nan na gashin jimina sai masarautar Kano. Takalma ne da aka yi su da gashin jimina. Wani sarki ya fara sa su, Ibrahim Dabo, wajen shekara 200. Wannan muhuci ne, wannan ake wa sarki firfita da shi. Ga slippers ɗin sarki. Kin ga tagwayen masun nan da nake gaya miki, na Nawata da Gawatan nan. Kin ga Nawatan gashi daga nan ɓangaren ja. Usainin kuma shine Gawata, gashi nan ɓangaren kore. Wannan kakaki ne, wannan kuma sandan girma ne wanda Turawa suka kawo suka ba Sarkin Kano Abbas a 1903. Tun kafin Turawa su zo su ba da wannan sandan girma a 1903, masarautar Kano take amfani da tagwayen masun nan, shine kamar tsohon sandan girmanta. Kin ga yadda sarkin yake zama a fada, ga tagwayen masun sa nan, ga takalman sa nan, ga babbar riga, ga alkyabba, ga rawani kunne biyu. A nan masarautar Kano duk wanda ya gani da rawani kunne biyu sai ɗan sarauta. Akwai masu kunne ɗaya, Su kuma ba 'ya'yan sarauta ba ne. Sarkin yana zama a ice, wani ice, wata karaga ce da ake kiranta karaga. Wannan ice ne da ake yi shi da icen tukurwa, wannan ake kiransa bamboo. Wannan kuma zanin saƙa ne da aka yi shi da hannu.